Hankali. Wane ne wakilinsu a lokacin? Wani kasurgumin munafiki ne daga nan Tudun Wada, Audi, shugaban Izala, shi ne je wakilce su a lokacin. Hankalin shi ya tashi. To yaya malam zai ce ba a san masallaci? Na ce dole ne, ko ɗakin uwata ne? Na ce an gama magana za mu tashi mu fita. Akan masallaci kuka kira mu, mun ce ba ma so. AC ya ce to, na ce ba ma son masallaci. Saboda haka sai hankalinsu ya tashi. Gashi nan sun rufe masallacin. Allah ya kai mu ranar kiyama, ku je ku ba Allah jawabi, ku rufe masallaci, mu kuma mun zo mun buɗe wani. Saboda haka ga masallaci nan kun rufe shi. Wannan masallacin da izinin Sarkin Zazzau da hakiman shi da fadawan shi da 'yan fada shi da malaman Izala da na ɗariƙa da na Shi'a suka haɗu aka yi wannan munafunci. Ana nan sai muka samu fili za mu gina masallaci da makaranta. Wai sai Sarkin Zazzau ya sake turo hakimin shi, a zo da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan Izala a taru a ce wai ba a yadda da wannan masallaci da za mu gina ba. Sai da Malam Musa ya tashi tukunai ba su ansa, ya ce to mu dai ba 'yan ƙungiyar Izala ba ne, mu ko ba ƙarƙashin fadar Zazzau muke ba, mu ko ba 'yan ɗariƙa ba ne, mu kuma ba 'yan Shi'a ba ne. To me ya gama ku da mu? Masallaci muke sallah, kun zo kun rufe, mun bar muku. Mun samu dattijuwa ta ba mu fili za mu yi wani, mun samu dattijuwa ba mu fili za mu yi makaranta, kuma ku ce wai kun sake haɗuwa ba ku yadda ba. To lallai in ba a bari mun yi wannan masallacin ba, duk masallacin da ke Zariya tun daga na ƙofar Sarkin Zazzau za a rufe shi, har kowane masallaci kuma. To lokacin da suka ji wannan jawabin daga Malam Musa Sahabi shine fa.